Kai tsaye daga wajen da ake gudanar da jana'izar shahararren jarumin na a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Nura Mustapha Waye, wato daraktan shirin nan mai dogon zango na Izzar So. Allah ya yi wa wato darakta Nura Mustapha Waye rasuwa ne a safiyar yau Lahadi, 3 ga watan Julayin shekara ta 2022. Muna fata da kuma roƙon Allah ya gafarta masa, ya kai rahama a cikin kabarinsa. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, gyara zama domin mu saka muku bidiyon yadda aka gudanar da jana'izar wato wannan jarumi kuma darakta a masana'antar Kannywood, wato Nura Mustapha Waye. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da labarun duniya da ɗumi su da zarar mun samu. A kuma danna alamar like, sannan a share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. A safiyar yau Lahadi ne aka waye safiya da wannan mummunan rashi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda wannan al'amari ba 'yan Kannywood kaɗai ya taɓa ba, hatta da masoya wato ƙayataccen shirin nan mai dogon zango na Izzar So, wanda sanin ku ne shirin fim ɗin Izzar So shine shiri na farko wanda ya fi soyuwa a wajen al'ummar duniya ga baki ɗaya, ba ma Najeriya ba, karin kaf faɗin duniya ana kallo da kuma buƙatar wannan shahararren fim na Izzar So. Shi yasa wannan mutuwa ta darakta kuma furodusa na wannan fim na fim ɗin Izzar So ya sanya alhini a idon mutane. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, ya kai kuma rahama a cikin kabarinsa. Amin summa amin. Sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, kai ba mu san me zaka iya cewa ba akan wannan al'amari. Na haka muna so waje na nan da muka tanada musamman domin ku masu kallon mu, ku je ku faɗi, ku yi comment da ra'ayoyinku da kuma abin da kuke so ku faɗa akan wannan al'amari. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ku kasance tare da mu domin wato kawo muku bidiyon yadda aka gudanar da wannan jana'izar ta Nura Mustapha Waye. A danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kallon bidiyon. Mun gode.